Dama ko ta bugo mana ina cikin maholaki, maholkin ban gane kai ne ba, sai ni zabura. Sai ni ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ka ce wance ga wance na kiran ki.
Ta kira ni lusari, abin ga maran zuciya, raina ya ɓaci, na mare ta.
Kawai sai ya hizge waya, ba ni waya zan ban ba ki ba. Sai ya murguɗe ni. To bari tun da rabuwa ɗin tun da son kika kin ce kin gaji da ni, bari in baki maciyacin kashi tun da kin gaji da ni. To daga nan sai kama ni ya murkuɗe ni, an shi ya ta buguna ya ta buguna har na kai gaban rijiya ni some, ban ma san ni na tashi ba, kawai dai na tashi tun da asuba.
Bisa ga haka, ga ƙa'ida ko kuma in ce aikin ofis ɗinmu, mun haramta ma miji bugun mata, saboda mata ba baiwa ba ce, ba baiwarka ba ce, baiwar Allah ce.
Menene cikakken sunanki?
Sunana Hauwa'u.
To, ga ki a wannan ofishi na hukumar kare haƙƙin bil'adama a nan Gusau. Kamar menene yake tafe da ke?
Abin da aka tafe da ni, na kawo ƙarar surukina zuwa bugun da ya wa yarinya ta.
Eh?
Sunan ƙarar da na kawo, surukina ya bugi yarinya ta kan bugun da ya mata, shi yasa ni ko na kawo ƙara ta nan ne.
Yarinyar ki, kamar wadda kika haifa kenan?
Eh.
Kin ce surukinki, auren ta yake yi ko?
Auren ta ya kai.
To, me ya faru tsakaninsu?
To, abin da ya faru tsakaninsu, abin da ta jiya ta faɗa mini, ta ce suna cikin sahur, wasu sun tashi suna aza taliya, sai ya taho da makaroni dafaffe, sai ya ce ta game, ta ce ba ta gamewa. Ya ce ta game, ta gamewa. Ta fara cin makaroni ta ce ba ta kwanta mata ba, sai ta aji. Sai ko ce sai an game, ta ce wallahi ba ta gamewa kuma ba ta.
To, wannan shine dalilin rikici tsakani?
Shi ne a tsakanin da rikici.
To daga nan
suka tashi suna faɗa. Ni ina kwance malami ko sallah bai masa ta bugo mura. Dama ko ta bugo mana ina cikin maholaki, maholkin ban gane kai ne ba, sai ni zabura. Sai ni ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ka ce wance ga wance na kiran ki. Sai ce lafiya ce kin ji kin ji. Sai ce subhanallah, shi ko ya kullu haka yake. A ja maka kunne kuma ta lallashin ki san riƙa hankuri, shi ko biya ganin hankulin da kika Firdausi.
Ke dama ya taɓa bugunta?
Eh.
Suna yawan samun saɓani.
Suna yawan samun saɓani. Wani ma wallahi ko da an bar sai ta faɗa mahaifiya tai.
Kuma dukan yakan zo da duka irin haka ko dai wannan ne?
Wallahi kusa da cikin fara a kusa da yamma da ta cikin ta wata 8. Amma bata taka burki ba, mu ƙyale shi.
To yanzu bayan wannan dukan da ya yi, me ya faru?
Shi wanga bayanin da na faɗa maka shi ne ya faru.
Eh, na ji.
Ta samu wani rauni ne ga jikinta?
Ta samu daga kunkuru na haka.
Na'am.
Da nan nan haka wajen kan faɗi.
Me ya same ta?
Bugun da ya mata ne.
Kamar ba ta iya tafiya ne ko kuwa?
Eh. Tana ƙofar na fiyar.
To ita yanzu tana ina?
Tana bisa gadon asibiti kwance.
Wa ya kai ta?
Niya.
Bayan abin ya faru a kin ce da asuba bayan an gama sahur. To, bayan safiya ta waye sai kinka je gidan kenan?
Eh.
To da kinka je gidan shi kin same shi?
Na same shi, ko da ni zo shi na faɗa ma uwa tai abin da annan sai mun hanga gaisa. Na mata da yaro na, shi ko yaro na sai tsaya waje. Ina ɓaɓatu da mace mun ka tafi ƙyale shi ka ce mai komi. Na ɓatu ya sai ce su hito waje su yi dambe. Shi ta ɓaɓatu shi ko ga ya zaburo da hito waje ni ko sai ni riƙe shi kwanciyar kai tuwa. Ya ce wallahi sai ya hita. Ni da mahaifiya ta maka tankwasa wancan. Ya ce wallahi kai tuwa. Shi ko yaro nan da hito sai ko sai ni ja shi. Ko ni ja shi na ta yarinya ta tana makwata ba ta tasi gaba shi an ka tango mota an ka san nisa tana fiye.
Shi misali bayan kin zo ta yaya kin ka gane cewa ta samu rauni?
Tana makwata.
Tana gida, ba ta gidan kenan?
Eh, da rarrahe ta kawo makwata da bata ita iya.
To amma su ba su lura ba daga shi har mahaifiyar mijin kuma ba su yi ƙoƙarin
Ita mahaifiyar da ni da mahaifiyar mu shi ya mu guda.
Ita mahaifiyar shi da shi kan shi ba su lura da cewa ta ji rauni ba su kai ta asibiti misali?
Eh. Ba su, to ba su diya yau ne taho sai mahaifiya ta ce wance ba ta gidanku? Ce ba ta gidan.
Wa ya ce haka?
Mahaifiya ta.
Ita wa? Ita Eh.
Inna tashi. Wance ba ta gidan, ce ba ta gidan.
Ita wadda abin ya faru da ita.
Eh.
To a yanzu kun kai ta asibiti, tana kwance asibiti, wa yake ɗaukar ɗawainiyar ayyukan da aka mata na magani haka?
Mu nan shi. Sai an karɓi takarda ya sai magunguna.
Wa ya sayi magunguna?
Ga shi nan shi kan zai sa magunguna mu na fara saye.
To, yanzu me kuke so a yi ga ku a nan Human Right?
To, abin da aka son a yi, a ja mashi kunne kai ya saki.
Malam Kabiru, ga ita wannan da ta tashi wadda ta ce ita surukarka ce, ga kuma abin da ya faru da ‘yarta, wato matarka kenan. Cewa ga abin da ya faru tsakaninku har kun samu saɓani wanda ya kawo ga duka har ta ɗan samu rauni haka. A taƙaice me ya janyo wannan dukan har abu ya kasance haka tsakaninka da matarka?
To, a taƙaice dai a gurguje abin da ya janyo wannan al'amari, mun tashi da safe za mu yi sahur. Mun tashi da safe za mu yi sahur, sai yayan baki ta haɗa ni da matata har ta kira ni marar zuciya. Hayaniya ta haɗa ni da ita akan na ce abu, ta ce ita kuma ga abin da ta yarda da shi. Na ce to ba zan yarda ba. To muna cikin wannan cece-kuce ta kira ni lusari, abin ga maran zuciya. Raina ya ɓaci, na mare ta. Bancin na mare ta sai ta zazzage ni, muka na fita na je sallah. Bancin na dawo daga sallah na isko ta tana ƙorafi akan mahaifiyata, sai na ce to ta bani wayata.
Ƙorafi kamar yaya?
Ta kira mahaifiyata a waya tana ce mata ga abin da ka faruwa kan na ce ta zuba makaroni ta ƙi zubawa, shi kenan ni na mare ta. Sai ni ce ta ban wayan in yi magana da ita ta ji yanda an kai suna tattauna, ta ƙi ban. Sai ni hizge wayan.
Wayar ta wace?
Wayan nawa ne, ni na sai mata ita shekaran jiya don ba ta da waya.
Ina jin ka.
To sai da ni hizge wayata sai ta jefa hannunta cikin aljihuna ta ɗauko babban wayata wanda ta buga shi ya fashe. Take ce min sai ta kashe wayan, sai na ɗauke wayan. Nan ma na koma sa hannu na buge ta ga ƙeya. Bancin na yi haka nan ne ta ɗauko taɓarya muciya ta buga mini a ka inda kaina ya fashe. Ta shaci kwalata tana ta abubuwan da za ta yi sai ta kashe waya, ban tanka mata ba. Na dakata a haka nan ne tana kiran sai ta kashe ni. Wai sai na kashe ta. Nake ce mata ni ba zan kan me zan kashe ki? Ga yarinya nan ta tashi, ki tashi ki je ki ɗauki yarinyar nan. Ba ta yi ba.
Yaran ku nawa da ita?
Yaran mu biyu da ita.
Ina jin ka.
Akan haka sai ta fita ta yi waje. Wai ta hita na shiga ɗakin na ɗauki yarinyar ina jijjiga ta, ta zo kuma ta ƙara ɗaukan glass na ƙarfe ta buga min akan sai ta kashe wayan aljihuna, wayan na aljihuna. To wurin buga min ta buga ma yarinya, nake cewa ba ki da hankali, kina ji kin bugi yarinyar nan? Take cewa kenan ita ba ɗiya ba ce. Da na sa hannu na mare ta sai na hizge abun gan glass ɗin na ƙarfe, sai na wurga shi bayan gado inda ba za ta iya ɗaukowa ba. Ta ruga ta hita waje ta ɗauko muciya, sai na tura gyambon na sa sakata. Jin na sa sakata sai ta ɗauki hijabi ta fita ta yi waje.
Amma kana labarin cewa ka ji mata ga baya da kuma wanda ya kai an kawo ta asibiti.
To a sabida Allah, kafin wannan abun ta ba ta da lahiya. Ba ta da lahiya kuma ita mahaifiyarta ta sani don ta kira ta. Har ta ce ta yi min magana na so mata magani, ban so mata ba.
Ba ta da lahiya kamar rashin lahiyar me?
Abin da take gaya min ko lokacin cewa idan ta duƙa wurin ta taso bayan ta na mugun ciwo. Sai na ce mata har da shan zaƙin da kike yi basir ne, kuma in na kawo magani ba ku sha. Na zo da maganin sanyi da basir na ajiye har ya yi wari ba ku ɗauke shi kun ka sha ba. Lalle shi ne. Na ba ta wasu ƙwayoyi ta ce a'a ba ta so in dai je in kai ta a amsan mata magani. Na ce to yanzu kin ga ba ni da kuɗi.
A taƙaice raunin da ta samu ga kunkurunta, shin ka buge ta wurin ne ko ko?
Wallahi Allah shi ne shaida. Idan ni na ɓoye maku ba zan ɓoye ma mahaliccina da ni da ita ba. Wallahi tallahi ban buge ta ga kunkuru ba. Ban ma naɗa hannu haka da sunan in buge ta da cewa zan mata bugu Wanda zan illata ta ba.
Wataƙila ta faɗi ne ko?
Amma na sani ba ta da lafiya huhu. Sannan ne har mahaifiyar da ni ji tana waya da mahaifiyarta cewa za ta so mata magani. Za ta so mata magani. Ni kuma na ce mata na tafi na sau je na yi ma ƙanina bayani, yana da kemis, cewa ka ji matsalan da wance ke faruwa da ita, ya ce to ga ibuprofen da wani magani guda biyu, ya ce in bata. Ran da za a fara azumi wallahi ranar na kawo mata maganin ranar Juma'a. Ranar ta fara shan shi. Yanzu haka idan an je gidan nan maganin nan na nan. Dan bata ida shanye shi ba.
An ce ka anshe mata yarinya, wataƙila ba ka ganin wajen anshe yarinyar ne ko ta faɗi haka ta ji wannan raunin abu ya ƙara mata yawa.
Ai na faɗa maka yarinya kwance take a bisan gado. Kwance take a bisan gado don har yarinyar ta tashi ba ta yi yunƙurin ta anshi yarinyar ba. Na ce je ki ɗauki yarinyar, ta ci kwalata sai ta fasa waya.
Ita yarinyar 'yar shekara nawa ce?
Yarinyar shekaran ta ɗai.
Shekara ɗaya.
Eh.
To a lokacin da bayan ka dawo sallah ka zo ka same ta a cikin gidan ne ko ba ta gida?
Na same ta cikin gida, ta ma rufe gida, sai da na ƙwanƙwasa ta buɗe min. Ni shiga na ɗauki buta na yi makewayi. Za ta yi sharar tsakar gida sai ta zauna jin na shigo, sai ta ina jin ta yi magana da yayanta na cewa ga abin da ya haɗa mu har na mare ta. Sai ya turo mata kati, sai na ji tana magana da mahaifiyata. Kan haka na hito makewayi ni ce ba ni wayata. Tana gaya mata har abin da na san ba a yi ba. Ni kuma ni ce ba ni in yi magana da ita, ta hana ni. Tana kaucewa sai na hizge wayar. Na hizge wayar sai ta cakume ni. Ka ji abin da ya kasance.
To an ce ba ta iya tahiya, shi yasa ma da ita mahaifiyarta ta zo sai aka kai ta asibiti. Kai ka fahimta ka lura da haka?
To ai abin da a nan ne ni ko da ta hita saboda ta bar ni da yarinya tana kuka. Daga ɗauko yarinyar sai da na fito har bakin titi. Samatar ta ma ban gani ba. Inda ta bi wallahi ban gani ba.
Kenan dai tana iya tahiya.
Sai ni dawo, eh. Sai ni dawo. Da ni dawo ni zauna sai ga mahaifiyata. Kuma da sun ka zo shi yayanta ya zo mahaifiyar shi tun mahaifiyarta ta shigo sai nake mata bayanin, tana tambaya ta me ke faruwa wane haka. Nake yi mata bayani inna mu kin ji abin da ke faruwa. Sai yayanta ya yo sallama yana cikin ina ita ƙanwar matar tawa, sai aka ce ba ta nan. Sai an ka ce ya wuce ke, mahaifiyata ta ce ya wuce ke a yi zama a fahimci juna. Sai ya ce baya wuce kewa na hito. Wallahi duk na hito sai ya ina mahaifiyata ta ce an ka ce tana ciki, ya ce a kira ta ta fito. Sai ya ce shi bai magana da ita amma wallahi duk na hito sai ya mare ni.
Kamar zamanka da ita tunda kuna da yara biyu kenan in kun ɗan yi shekaru haka kuna zaman aure. Sau nawa rikici ya kaure tsakaninku har ka kai mata hannu, sau nawa? Ko wannan ne karon farko?
Dudu mun kai shekara 6 da ni da ita. Shekaran mu 6 da ita.
To a cikin shekaru 6.
A cikin shekara 6 da mun kai da ita. Lalle wataran a lokacin ina da batun yin aure, ƙarin aure, mun ɗan yi wata hayaniya da ita. Wannan.
Eh, ba labari za ka ba mu ba, kamar sau nawa dai rikici ya shiga tsakaninku da ita har duka ya shiga tsakani?
A'a. So biyu.
Sau biyu kawai.
Insha Allah.
To me yasa kake da rayuwa kake da irin son ka daki mace, ba ka ganin cewa dukan mace kuskure ne?
Wallahi na san kuskure ne, jarabawa ce ta zo da zahin zuciya.
To amma wancan lokacin da abin ya kasance ba a yi magana akan ka daina irin wannan halayyar ba?
Mun yi wannan maganar kuma daga wannan lokacin ba abin da ya ƙara shiga tsakanina da ita na duka.
To amma yanzu ya ƙara shiga.
Sabida wancan lokacin abin da ya faru tsakanina da ita mun hito ne.
Ka mance ne? Ba labarin muke so ka ba mu ba. Muna dai magana ne akan dukan mace. Kamar ba ka ganin cewa abu ba abu ne wanda ya dace, kasancewar gashi yanzu inda ta kai cewa abu ya kai ga rauni. Ba ka ganin cewa hakan zai sa wani wataƙila abu ya zo ko rabuwa ta shiga tsakaninku da ita in kana dukan musu ɗiya?
Ni yanzu na yi da na sani a irin wannan hali Da ya faru. Ko babu komai yau totally ban hita kasuwa ba. Ga cin mutunci a cikin unguwa, ga tozarci. Yau da ni da sarakaina wa'anda suna ganin mutuncina ina ganin mutuncinsu. Yau ta kawo mu a irin nan wurin. Ni kaina na yi da na sanin a irin haka. Kuma na ɗaukan ma kaina matakin in Allah ya yarda ba ita ba ko wace ce zan aura mu zauna. Hannuna ya kai gare ta. In Allah ya yarda wannan shine karo na ƙarshe.
To wane kira kake ga masu halayya irin wannan a taƙaice a ƙarshe?
Abin da zan yi kira ga masu irin wannan hali, ya kamata a duk lokacin da mutum ya riske kai ne a cikin zahin zuciya, to ya rinƙa azkar, yana ɗan kalamai na ambaton Allah, domin shi kowa ya san meye zama da mace sai an yi haƙuri. Da a ce na yi haƙuri da kalamin da guda da ta yi mini na ɓatanci, da yau ba ta kawo mu ga haka ba.
Sunana Fa'iza.
Fa'iza, ga ki a kwance a gadon asibiti kina jinya, wanda yake an kai mana ƙara wato a hukumar kare haƙƙin ɗan adam wanda yake shi ne kusan akwai dai abin da ya faru da ke. Kamar a taƙaice idan za ki mana bayani mene ne ya faru da ke?
A taƙaice dai mun samu matsala ne da ni da mijina.
Na'am?
Mun samu matsala ne da ni da mijina.
Matsalar me?
Kan abin da bai taka kara ya karya ba.
Mene ne shi?
Abin da dai na sani, mun tashi da asuba, mun dai irin jiya mun ɗan samu hayaniya ni da shiya. Bayan mun yi hayaniya ni da shiya, mun tashi da asuba irin musamman haka. To da daddare ya zo da abinci da leda haka. Da ya zo da abinci da leda sai ya zube abu nai ya ci. Da ya zube abu nai ya ci ya raga. Sai ya ce mini gashi, sai na ce mishi ba ci. Kamin ma ya ce min gashi sai ni ga a'a, na yi abinci to kuma ina ya samo abinci daban ga leda ya zube? Sai na ce mishi ina ka samo abinci leda? Sai na ɗauke filas ɗin haka. Na ce wallahi sai ka gaya min inda ka samu abinci ko in zubar da shi. Sai ce kin zubar yana dariya. In ga ina miki dariya ko sai ce wallahi sai ka gaya min inda ka samu abinci ko in zubar da shi ya. Sai ce mini abokina ya zo da shi ya, kin san tare muka cin abinci. Shi ya zo da shi ya, to ban ci ba na ƙoshi, sai ce sai ya ƙulle min shi da leda na zo da shi. Sai na ce ka kuwa anshi abinka. Sai na ba shi. Daga nan dai mun ka kwanta mun kai bacci. Asuba ta yi tashi ƙarfe 4 biyar saura. Ina tashi sai ce ƙarfe nawa ma wuri ya ƙure ban iya samu ba. Sai na maza maza in tashi in maza in dafa taliya mu ci. Har na gama na aza sai ka ce mini shi a sai ce mishi taliya ne wani na dafa. Saboda ka ga wuri ya ƙure ba shinkafa, sai ce mishi gaskiya shinkafa ba ta dahuwa yanzu. Amma taliya ne zuwa to ga sauran makaroni can ne da na zo da shi ya fita. Sai ce mishi a'a ban zuba makaroni ba, kawai taliya na dafa ka taso mu ci. Ni ce baki ba, sai ce mishi gaskiya ban zuba shi don ba ni na dafa makaroni ba. Ta yaya za a yi sauran makaroni ka ce in zuba shi kuma buɗe ya kwana. Ban zuba ba. Sai na haɗa komi na kawo na aje, sai ce ashe babu madara. Akwai sauran madara guda da aka kawo mini maƙwabciya ta sai ɗauko ta da nono na aje. Sai na ce mishi taso mu tafi, sai na hitowa. Firdausu ba ki dai jin magana ko? Ba ki dai jin magana ko? In na miki magana ba ki ji ko? Ba ki ji ko? Sai dai irin ni ta iska ne. Wallahi tunda ba ki jin magana, duk abin da kika biɗa samu ne za ki yanzu. Sai na ce zancen banza. Allah ya wadda wani, sai na ce mishi zancen banza. Ba ka dai da zuciya kai kam. Kawai sai na ji mari tas. Sai ni kuma na zage shi.
Kin zage shi?
Eh.
Na'am.
Saboda ya tasga min mari. Sai na zage shi, ban ƙara ce mishi kuma na tashi ni.
Ok, kafin ya buge ki amma baki zage shi ba.
Ban zage shi ba. Ban zage shi ba.
Kin dai maganar da ta zama ta ɓata
Eh, na ce ba ka da zuciya. Eh. Sai na ce dan Allah ka ƙyale ni. Ai tun da muka tashi dan ka yi ban ci mutum ba dan Allah ka ci abinci ka ƙyale ni. Sai na ji mari tas. Sai na zage shi. Da na zage shi, ni kika zage? Ya ce wacce ka zaga har kawai babu ni babu la kan na ƙi zuba makaroni ga abinci shikenan sai ka sa hannu ka buge ni.
Kan na ƙi zuba makaroni a abinci, makaroni nace maka ba ni na dafa shi ba. Haka kawai da kawo makaroni shi kenan sai ka ce mana abu in zuba shi, alhalin ba nawa ba ne ba.
A yanzu wace lalura ce ta sa aka kawo ki nan asibiti?
Bayan ya dawo sallar asuba, ya fita irin bayan ya yi mare ni, yana kamar ga rayuwar shi yana disgracing ɗin ya buge ni.
Wato yana nadama.
Yana nadamar ya buge ni. Sai yana ta kallo na, yana ta kallo na ina sallah. Ban dai ce mai ƙala ba, ko da ya fita sai na ɗauko tsintsiya ina ta shara. Ina ta shara, ni ga kai, rainin hankalin ya yi yawa, bari in kira ƴan uwana in musu bayanin abin da ka wakana. Sai na kira, bayan na kira ƴan uwana sai na kira mahaifiyarshi ina gaya mata abin da annan niyya. Sai ce mini ba ni wayan nan, ban ba shi ba. Sai ya murƙushe ni. Sai na ce mahaifiyata gaskiya wance na gaji da al'amarin wane. Na gaji, na gaji ban iyawa, yanzu haka kin ga muna sahur bugu na yayi. Bugu, bugu, nace mata bugu. Ko shi wani irin mutum ne. Kawai sai ya hizge wayar, ba ni wayar zan ban ba shi ba. Sai ya murguɗe ni. To bari tun da rabuwa ɗin tun da son kika kin ce kin gaji da ni. Bari in miki, bari in baki matsiyacin kashi tun da kin gaji da ni. To daga nan sai kama ni ya murƙushe ni, an shi wayar ya ta buguna, ya ta buguna har na kai gaban rijiya ni some, ban ma san ni na tashi ba, kawai dai na tashi tun da asuba.
Amma ya ce marin ki kawai ya yi.
Ba mari na ɗaya yayi. Bayan ai da asuba ya mare ni muna sahur. Bayan ya tai sallar asuba ya dawo iske ina waya da mahaifiyata. Ina ce mata kin ji kin ji abin da ya faru da shi. Na ɗaya na ƙi zuba makaroni. Shi ne ya min wanga abu, shi ne ba ni wayar ni ƙi ba shi. Sai ya min wannan bugun.
Ya ce kin yi ƙoƙarin ita wayar ta hannun shi sai kin ko kashe wayar shi ko me?
Lallai tabbas na yi ƙoƙarin kashe waya ta saboda me na ji bugu. Ka san mace ba ta yiwuwa a ce ta bugi namiji haka kawai ba tare da wani abu ba.
Ya ce kin fasa mai kai shi ma ko da muciya?
Na ce maka lallai ni na buge shi saboda na ji bugu, yallaɓai. Na ji bugu. Bugu na kai ba ƙaƙƙautawa, ni ko ina jiya ni ga muciya sai na ɗauko. In yi ƙoƙari in bugo mai haka sai ya kare, ya kare ban samu ba. Ni ƙara ɗauko wata in buga mai ni kare bai samu ba, sai ya ja ni ya kai ni cikin ɗaki. Wagga ta tashi tana kuka. Ba ta nono ni ƙi bata. Ba ta sha sai ni ƙi bata, sai ya ce yau sai na ɗaɗe wayar ga. Yau sai na ɗaɗe gaba don ni zaka bugun wahala ba. Sai ya ƙara kihinin gami yana ci gaba da buguna. Ya ci gaba da buguna. Sai na ce yau sai ma ka kashe ni, ko ka kashe ni ko in kashe ka. Tunda na gano cewa babu Allah cikin ranka, haka kawai tsaba kana so ka ci zarafina, ka kama ni da sa asuba wari ka ta buguna kan na ci ban zuba makaroni cikin abinci. Ki ba ta ki sha. Ki tsaya ki saurare ni, ce mishi ban tsaya in saurare shi. To na ga bugun wahala kawai zai yi sai na fito gida.
Yanzu a taƙaice can inda ya yi bayani, ya yi bayani kuma ya yi nadama akan abubuwan da suka faru. Kamar ke a ranki kina jin cewa za ki yafe mashi ku ci gaba da kasancewa tare?
Ni ban cewa ban yafe mishi saboda ka ga ko ba komai akwai yara tsakanina da shi.
Yaran ku nawa?
Yaran mu biyu. Akwai yara tsakanina da shi. Amma na fi so ban da yunwa ban da ƙisa gida ne. Amma ka dai ga inda babu kwanciyar hankali ko cin zarafi na biyowa baya. Ai ka ga abun nan ba shi yiwuwa.
Rikici yana yawan kaurewa tsakaninku ko kuwa wannan shine karon farko?
Ba shi ne karon farko ba, ina dai dannewa ne ina ƙyale shi.
Amma sau nawa na bugun ki?
Wanga ya kai karo huɗu.
Huɗu.
To, yanzu me yake so ita wannan hukuma ta yi miki?
Ina so a ja mishi kunne da ni dai dan Allah ya bar buguna ya bar cin zarafina.
To Allah ya sauwaƙe.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Masta Janyau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Chairman, ga wannan mutane ko in ce wannan ma'aurata wanda yake saɓani ya shiga tsakaninsu har abin ya kai ga jiwa ita wato matar rauni. Mahaifiyarta ta kawo ƙorafi akan abin da ya faru wanda yake muna tare da shi mijin an tattauna da shi, kowa ya ba da bahasi kan abin da ya faru. Kuma dai a ƙarshe kamar yadda alama ta nuna, mijin ya yi nadama akan abin da ya faru.
Kamar ku ta naku ɓangaren, ita wannan hukuma, tunda cewa gaban ku aka kawo wannan ƙorafi, a wane mataki kuka saba ɗauka ga irin wannan al'amari idan aka kawo shi a gaban ku?
To, na farko dai mutane su sani, ko kuma in ce musulmin duniya da na jihar Zamfara su sani, muna cikin watan azumi, wata mai alfarma wanda ake neman yardar Allah ciki ne. Kuma malamai sun sha faɗa mana cewa shaiɗanu ma duk an ɗaure su, babu shaiɗanu. To kaga a ce cikin watan azumi, watan ibada, an tashi an yi sahur, a ce wannan abu ya shigo, ni ina ganin ba tsari ba ne, ya saɓa ma al'ada, ya saɓa ma shari'a, ya saɓa ma tsarin dokoki na ƙasa. Kaga ban san ina ma sun kama ba. Bisa ga haka, ga ƙa'ida ko kuma in ce aikin ofis ɗinmu, mun haramta ma miji bugun mata, saboda mata ba baiwa ba ce, ba baiwarka ba ce, baiwar Allah ce. Mace ba dabba ba ce, ba doki ba ne ko jaki. Akwai ƙungiyoyi ire-iren na masu magana kan 'yancin dabbobi ma, balle mu da ka magana kan 'yancin mata ko 'yancin ɗan adam a jihar Zamfara. So insha Allahu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen jan hankali da kuma ɗaukan matakin da ya dace. Mun sha ganin mutum ya mari mutum ya mutu, ko mu ji labari mutum ka bugi mutum ya mutu. So yanzu ga shi an yi bugu, yau ga ta kwance gadon asibiti. Ba ma ta zo ofis ɗin, mahaifiyar ta zo ofis ɗin da yayanta, ita na saman gadon asibiti kwance. Kaga babu riba. So insha Allah za mu ɗauki matakin da ya dace da doka da shari'a a jihar Zamfara. So wannan ba shari'a ba ma da doka, al'ada ma saba wata bahaushe. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta nambar mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suka saba wannan ofis a jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.